أن نطمس وجوها من قبل أن نطمس وجوها فنردها على أدبارها أو نلعنهم كما لعنا أصحاب السبت وكان أمر الله مفعولا.
Assalamu alaikum. Ya gida?
Saboda Ta tabe za ta shi.
Alhamdulillah.
Surar aya ta shidda.
A ta 20, a ta shidda.
Ta shidda, suratul Ibrahim. Ta shidda.
A ta shidda.
Wa idh qala Musa liqaumihi.
قال موسى لقومه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. A yau muna 23 ga watan Ramadana, wata na tara daga cikin watannin musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1446. Ci gaba da karatunmu, muna cikin tafsirin Suratu Ibrahim. Insha Allah za mu tashi aya ta 6, wa iz qala Musa liqaumihi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
To Allah ya ce wa iz qala Musa liqaumihi. Wannan bayan Allah ya ba wato Annabi Musa umarni ya tunatar da mutane ne ayyaman lahi, wato abubuwan da suka gabata gabanin shiga wasu al'ummomi da suka hurce na musibobi da azabobi da kuma na ni'imomi ga waɗanda suka bi annabawan. To Annabi Musa alaihi salamu sai ya aikata wannan umarnin da Allah ya bashi, imtasala zalika wa zakkarahum. Sai Annabi Musa ya aikata umarnin da Allah ya bashi, sai ya tunatar da su bima akhbarahu Allah, wato da abin da Allah ya labarta shi, bi qaulihi, da cewa ta wa iz qala Musa liqaumihi, ka ambata lokacin da Musa ya ce ma mutane ne, uzkuru ni'matallahi alaikum, ku tuna ni'imar Allah wadda ya maku, idh anjakum min ali fir'auna, lokacin da ya tserar da ku daga fir'auna da mutane ne.
Lokacin da ya tsere da ku daga Fir'auna da jama'a ta yi, waɗanda yake wannan mala ya ce zarfun lin ni'ima, wannan iz anjakum zarafi ne daga wannan ni'ima din. Wato wa iz qala Musa liqaumihi uzkuru ni'matallahi, wannan ni'matallahi wato iz anjakum min ali fir'auna zarafi ne gare da. Ka ambata lokacin da Annabi Musa ya ce ma mutane ne ku tuna ni'imar Allah wadda ya yi maku. Yoshi ne ya yi musu wannan ni'ima? Iz anjakum, lokacin da ya tserar da ku min ali fir'auna, daga fir'auna da mutane ne. Zarfin lin ni'ima. Abin da ya sa mala ya ce zarafi ne ga ni'ima, duk da yake wato ba aiki na ba fi'ili ba ne, amma dai ya zan zarafi ga ni'ima din. Ni'ima ba fi'ili ba ce, amma dai har yanzu wannan izja izqal, wato iz anjakum zarafi ne gare shi. Li'annaha bi ma'anal in'ami, tana da ma'ana in'am, ni'imtarwa, in'am. Ashe kaga kenan tana iya buƙatar zuwa ga zarafi. Ai ma'ana in'amahu alaikum, ku ambaci, ku tuna da ni'imartarwar da Allah ya muku, ni'imantarwa Allah akan ku. Ai in'amahu alaikum, ai ni'imtarwa Allah wadda ya maku. Zalikal waqti, wancan lokacin wane, wato iz anjakum min ali fir'auna, shi azalikum, wato zalikal waqt, wancan lokacin. To ku tuna da wannan ni'ima. Wato kenan wannan tserarwan da Allah ya yi masu daga fir'auna da mutane ne ni'ima ta. Waya juzu an yakuna badala ihtimalin, amma maimakon a ce iz anjakum ya zan zarafi daga ni'ima, to malam ya ce, malam Sheikh Abdullahi ya ce yana halitta, yana iya ɗaukuwar an yakuna badala ihtimalin, ya zama badala ihtimalin. Wato kenan ni'imar da Allah ya yi ma bani Isra'ila, mutanen Annabi Musa, tana da yawa har ta ƙunshi ƙerar wadda an kai musu daga bani Isra'il. Don idan aka ce abu badala ihtimalin ne, to ya ƙunshi abin da ya gabace shi. Nafa'ani zaidun, sai ka ce ilmuhu, ai ilmu, wato zaidu ya ƙunshi ilmin. Nafa'ani zaidun maluhu. Uzkuru ni'matallahi alaikum, mina na ni'imar daga ciki iz anjakum min ali fir'auna, tserarwa daga ali fir'auna yana cikin ni'imar, sai a ce badalu ihtimalin ne. To mina na fir'auna yayi da shi da jama'a ta yi, wanda Allah ya tserar da bani Isra'ila da gare shi har ya zama wata babban ni'imar da Allah ke ba Annabi Musa umarni ya tunatar da mutanen shi ga wannan ni'imar. Sai Allah ya ce yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku mummunar azaba, wata irin azaba babba mai ƙarfi suke ɗanɗana muku, suna kallafa muku azaba. Bil isti'ibadi, da bautarwa. Kaga bani Isra'ila ana bautar da su, wato tun kamin zuwan Annabi Musa ana bautar da su, haka bayan zuwan Annabi Musa. Sannan bayan bautarwar, wa yuzabbihuna abna'akum, kuma yana yanka ƴaƴanku maza idan an kai ba. Cikin musibobin da Fir'auna ya gwada ma bani Isra'ila akwai yanka ƴaƴansu maza. In sun kai ƴaƴa maza sai a yanka, saboda an ce wani boka ne na dashi ya yi mai duba, ya ce cikin bani Isra'ila za a haifi wanda mulkin Fir'auna zai gushe ta hannun shi, shi zai zama sanadiyar gushewar mulkin Fir'auna. Fir'auna sai ya ce to ba sai ya rayu ba, sai ya sa duk inda an kayi ɗa namiji cikin bani Isra'ila ko ina ya sa wakilan shi, da ba Isra'ili an haihi ɗa namiji gida ne, to sai a kamo wannan ɗan a kawo fada Fir'auna a yanka, saboda ga wannan da bokan ya yi mai dubi cewa zai zama sanadin gushewar mulki ne don gayyar rayu ko an haihe shi gashi rayu. Kaga da hikimar Allah sai Allah sa gida ne ma zai rayu ne.
Gidan Fir'auna zai rayu. إذ قال موسى لقومه اذكروا نعمة الله عليكم إذ أنجاكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب ويذبحون أبناءكم, suna yanka ‘'ya'yanku maza, wa yastahayuna nisa'akum, suna barin mata. In an kai ɗiya mace sai a barta, amma kuma bautar da ita ake. Kaga hatta da barin ta shida cikin musibobi din. Yanka ‘'ya'yan maza musiba ne, bautar wadda aka yi musu musiba ne, barin ‘'ya'ya mata a sa su cikin bauta su ma musiba ne. Wannan cikin musibobin da Fir'auna ya gwada ma Bani Isra'ila kenan da shi da mutane. To shine malam ya ce wal jumalu salasu ahwalun min ali fir'auna aw min damiril mukhatibina. Malam ya ce jumloli guda uku, jumloli guda uku waɗanda muka karanta yanzu, ahwalun dukansu kowace hali ce. Yasumunakum su al'azabi, ita jumla ta farko. Wa yuzabbihuna abna'akum, jumla ta biyu. Wa yastahayuna nisa'akum, jumla ta uku. To waɗanga jumloli guda uku, Malam Abdullahi ya ce duka halaye ne, kowacensu matsayin hali take. Kaga kenan kowace jumla daga cikinsu tana bagiren nasba akan hali. Wato halaye ne daga mi? Min ali fir'auna, daga ali fir'auna. Wa idh qala Musa liqaumihi idhkuru ni'matallahi alaykum idh anjakum min ali fir'auna, min ali fir'auna. To ali fir'auna ɗin nan, wato yasumunakum su al'azabi hali ne daga ali fir'auna. Wa yuzabbihuna abna'akum hali ne daga ali fir'auna. Wa yastahayuna nisa'akum hali ne daga wato ali fir'auna. Don duk waɗanga abubuwa suna kai yanzu alhalin su waɗanga abubuwa guda uku suna yi. Yasumunakum su al'azabi wa yuzabbihuna abna'akum wa yastahayuna nisa'akum. Shi yasa mala ya ce duka waɗanga halaye ne min ali fir'auna aw min damiril mukhatibina, koko ya zan halaye ne daga damirin waɗanda ake magana da su. Iz anjaynakum wa iz qala Musa liqaumihi zkuru ni'matallahi alaikum iz anjakum min ali fir'auna. Su wane ne ake magana da su? Banu Isra'ila. Yasumunakum, alhalinku ku bani Isra'ila ɗin nan, waɗanda Allah ya ce a tunatar da ku ni'imar da Allah ya muku sadda ya tserar da ku daga Fir'auna da mutane ne. Alhalinku kamin a tserar da ku daga Fir'auna, alhalinku yasumunakum su al'azabi, suna ɗanɗana muku azaba mai muni. Alhalinku wa yuzabbihuna abna'akum, kuma suna yanka ƴaƴanku mata ku bani Isra'ila, ƴaƴanku maza. Alhalinku wa yastahayuna nisa'akum, kuma alhalinku suna barin ƴaƴanku mata. Don haka malam ya ce waɗannan jumlolin guda uku suna iya zama halaye ga ali fir'auna, kuma suna iya zama halaye ga bani Isra'ila. Su ne waɗanda damirin al-mukhatabun, damirin waɗanda ake magana da su, damirin waɗanda ake magana da su. An jakum min ali fir'auna. To wannan kum ɗin, an jakum, ba ce damirin waɗanda ake magana da su ba. To shine yasumunakum su al'azab yake ya zama hali gare su, wa yuzabbihuna abna'akum kuma ya zama hali, wa yastahiyuna nisa'akum kuma ya zama hali. To malam ya ce a nan zidal wawu huna, na an ƙara wawu. Kun sa akwai irin wannan a cikin suratu, wato a cikin suratul abin nan
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم.
Wannan ita ta Bakara ko?
وإذ أنجيناكم من آل فرعون يقتلون أبناءكم ويستحيون نساءكم.
To Kaga akwai wannan a cikin Bakara, akwai wannan cikin Araf. To amma wannan ta cikin Suratu Ibrahim akwai inda ta bambanta daga wadda a cikin Bakara, kuma ta bambanta daga wadda a cikin Araf. Malam ya ce wato zidal wawu, an ƙara wawu hunanan nan an ƙara wawu, sai Allah ya ce wa yuzabbihuna abna'akum, maimakon yuzabbihuna abna'akum sai aka ƙara wawu, wa yuzabbihuna abna'akum, zidal wawu huna. Me yasa aka ƙara wannan wawu? Malam ya ce li annal murada huna, saboda manuha a nan bil azabi da azaba, gairul murad bihi, ba shine manuha da shi ba fil Baqara, a cikin Suratul Baqara, kuma ba shine manuha da shi ba fil A'raf, a cikin Suratul A'raf. Manuhar da akwai wato game da azaba ta cikin Suratu Ibrahim daban, ta bambanta da wadda a cikin Suratul Baqara da wadda a cikin Suratul A'raf. Saboda haka nan sai an ƙara wawu, wa yuzabbihuna abna'akum, kuma can a cikin Baqara da cikin A'raf ba a ƙara wannan wawu ba. Li'annahu samma mufassarun bizabhi wal qatli, don ko can wato a cikin surar Baqara da kuma can cikin Suratul A'raf mufassarun, shi wannan azaba abin fassarawa ne bizabhi da yanka. Wa iz anjaynakum min ali fir'auna yuzabbihuna abna'akum, min su'il azabi yuzabbihuna abna'akum. Kaga an fassara azabar da mi? Da yankewa. Can kuma wal qatl da kashi, cikin Suratu Ali Imran ko cikin Araf ko cikin Bakara, wadda akwai inda an fassara su da kashi, wato wa iz anjaynakum min ali fir'auna yuqattiluna abna'akum ko yuzabbihuna abna'akum can cikin sura guda, yuqattiluna abna'akum cikin guda. An gane ko?
A'raf ada yuqattiluna.
Araf adda yuqattiluna abna'akum, Bakara adda yuzabbihuna abna'akum. Kaga azabar ce an ka fassara can, wadda yake nan kuma ba azabar ce an ka fassara ba, a adafin an kai yuzabbihuna abna'akum ga azabar, shi yasa an ka sa wawu. Can azaba an ka fassara a Bakara da a Araf, amma a nan ba fassara azaba an kai ba, a'a, wato abin da aka yi adafin shi an kai shi yankan ga azabar, adafin shi aka yi. Kenan akwai wasu azabobi waɗanda Fir'auna da mutane ne ka ba bani Isra'ila bayan yankewar da rayar da ɗaya mata, to akwai wasu azabobi da ya kai musu, kamar bautarwa, kamar bautar da su, don sun ɗauki bani Isra'ila bayi gare su. Wannan cikin azabobi yake, sai an kai adahi wa yuzabbihuna abna'akum gare shi. An gane ko? Malace li'annahu samma, saboda shi a can, wato can cikin Bakara kenan da kuma cikin Araf, mufassarun bizabhi, a wuri ɗaya an fassara shi da yanka, wal qatl wani wuri kuma an fassara shi da kashi, yuzabbihuna abna'akum wani wuri kuma yuqattiluna abna'akum. Wa zabhu ma'dufun alaihi huna, amma a nan cikin Suratu Ibrahima shi yankan ba shi an ka fassara da azaba, an ka fassara azaba da shi ba, a'a, wa zabhu ma'tufun alaihi huna, shi ko yankan shi abin yin adafi ne akan shi a nan cikin Bakara, a nan cikin Ibrahim. An gane ko? Yasumunakum su al'azabi wa yuzabbihuna abna'akum. An gane ko? To fa huwa huna jinsun, don haka shi a nan cikin wagga surar da muke magana, Suratu Ibrahima, jinsi ne min al'azabi, daga cikin azaba, ba iyaka azaba kenan ba. Don haka yuzabbihuna abna'akum ko yuqattiluna abna'akum ba shine an ka fassara azabar da shi ba, a'a, akwai wata azaba bayan ta yankewar da rayar da 'ya'yan matan, akwai wata azaba, akwai azabtarwa, bautarwa. Don haka ita wagga azabar ta yanke 'ya'ya mata maza da barin 'ya'ya mata su yi bauta, jinsi ne daga cikin azabar da Fir'auna da mutane ne ka ba bani Isra'ila ba, ba iyaka azaba kenan ba, jinsi ne daga ciki. Kamar an ce mutum, kaga mace jinsi ce daga cikin mutane, namiji shi ma jinsi ne, ba iyaka mutum kenan a ce namiji ba.
To ita wannan azabar da Fir'auna da mutane ne suka yi ba bani Isra'ila, ba yankewa ɗiya mazan ɗaya ne ba, ba rayar da ɗiya matan ɗaya ne ba, a'a, yankewar da rayarwar wannan duk cikin jinsin azabobin nan, don akwai azaba babba ta bautar da bani Isra'ila da suke, ba su da ‘yancin kansu. Bani Isra'ila ba su da ‘yancin kansu, bautar da su ake yi. Kaga wannan babba azaba da. To cikin jinsin azabobin akwai yanke ‘ya'ya maza, sannan akwai bautar da ‘ya'ya mata a bar su raye, amma kuma a bar su cikin bauta. Shi sa mala ya ce jinsu min al'azab kal isti'ibadi, kamar bautarwa, kamar bautar da su da suke yi. Kaga suna bautar da su, sannan suna yanka ‘ya'yansu maza, sannan suna barin ‘ya'yansu mata cikin ƙangin bauta su ma. To wa fi zalikum bala'un min rabbikum azimun. A cikin wa fi zalikum, a cikin wancan ɗinku da aka ambata, minana wato al'inja'u, tserar wannan da an kai muku wanda an ka ambata ni'ima, awil azabu, ko wannan azabar ya sumunukum su al'azabi, wannan azabar, to bala'un, akwai ni'ima. Saboda zalikum yana iya koma ma tserar wadda an kai ma bani Isra'ila daga Fir'auna, kuma yana iya koma ma azabar da Fir'auna ka ba su da shi da mutane ne. Wato sai a ce wa fi zalikum, game da wannan azabar da Fir'auna yayi gwada maku, ko wa fi zalikum, game da tserar wannan da Allah ya yi muku daga Fir'auna da mutane ne, bala'un. In an ce tserarwa sai a ce to akwai ni'ima. Tserarwa ita ni'ima ta, in amun ni'imtarwa, aw ibtila'un, ko jarabawa. In ko an ce game da azabtar wannan da Fir'auna yayi gwada ma bani Isra'ila, to akwai bala'un, ma'ana ibtila'un, jarabawa. Jarabawa ce. Kaga bala'un kenan yana iya zama ga alkhairi, yana iya zama ga sharri, yana iya koma ma ni'ima ta tserar wadda an kai masu, kuma yana iya koma ma wannan azabar da bani da sun ka rinka ba su ta yanka 'ya'yansu maza da barin 'ya'yansu mata da bautarwa. Wal bala'u yutlaqu ala alkhairi wash sharri. Malam Abdullahi ya ce shi ko bala'i, in an ka ce bala'i, to ana iya amfani da shi ga alkhairi ko ga sharri. Ana ce ma alkhairi bala, ana ce ma sharri bala'i. Liqaulihi, saboda cewar da Allah yayi a wani wuri, wa nabluwakum bisharri wal khairi, muna jarraba ku da sharri kamar yadda muka jarraba ku da alkhairi. Kaga da alkhairi da sharri ko na ana iya ce mishi bala. To don haka in aka ce wa fi zalikum, aka ce wannan ishara tana koma matserarwa, to sai a ce bala'un, ni'imomi. Ko wa fi zalikum aka ce wannan ishara tana koma ma azabtarwa, yasumunukum su'al azabi, sai a ce to wannan bala'u ana nuhi da shi wato jarrabawa wadda sun ka samu ana azabtar da su. Kera wannan sai a jarrabawa. To wa kaunu istihya'in nisa'i bala'un, to hadda tserar da mata shi ma bala'i ne, tunda barin suna da ai raye. Wa bi zalikum, a cikin wannan me bautarwa, cikin wannan me yanke 'ya'ya mazan, cikin wannan me barin 'ya'ya mata raye. To shi ma barin 'ya'yan mata raye in an fassara shi da bala'i, shi ma bala'i ne. To shine mala ya ce wa kaunu istihya'in nisa'i bala'un, wato kasancewar bautar da mata, wa kaunu istihya'in nisa'i bala'an, kasancewar bautar da mata ya zama bala'i, shi ma ya zama shi ma jarrabawa. An gane ko? Wa kaunu istihya'in nisa'i bala'an, kasancewa bautar da mata, ma'ana rayar da 'ya'ya mata a bar su. Ko na tsallake? Ya? Na tsallake? Haka yake ko?
Aka yake.
To, wa kaunu istihya'in nisa'i bala'an, kasancewar rayar da 'ya'ya mata, ma'ana a bar su ba a yanka ba.
Wani uquba wala.
Oh, to na tsallake kenan. Wa kaunu azabihim min rabbikum min haythu iqtida, wato iqdarahu iyahu.
Sai aka ce bala'un min rabbikum, ko kaga an ka jingina bala'in daga Ubangiji maimakon a jingina bala'in daga bani Isra'ila, Fir'auna da mutane ne shi daga bala'in ko, to sai an ka jingina ga Allah. To shine malam ya ce wa kaunu azabihim, kasancewa azabarsu, min rabbikum, daga Ubangijinku, wato min haisu, abin da yasa aka ce daga Ubangijinku, min haisu iqdarahu, wato ta hanyar kaddarowar shi, iyahum, iqdarahu, ba da ikon Allah ga iyahum su. Ba sai da Allah ya ba Fir'auna dama ba sannan yayi. To shi yasa aka jingina ga Allah. Wato alaihi, wato min haisu iqdaruhu iyahum alaihi, don ba da dama Allah gare wato akan wannan uqubar. Inda Allah bai ba da dama ba su iya yi. Sannan kuma wa imhalihim fihi, da talalar da Allah ya musu, ya ƙyale su kamar ba su yi wani laifi ba. Sun ka daɗe suna ta yankan 'ya'ya maza, Allah ya ƙyale. To wannan imhalin da ya musu, shi ma ana iya jingina wannan uqubar zuwa ga Allah, don inda bai musu talala ba, suna harawa Allah zai halakar da su. Fihi. Wa kaunu istihya'in nisa'i, sannan kasancewa rayar da mata, a bar mata ba a kashe ba, shi ma an ka ambace shi bala'un. Kaga maimakon a ambace shi ni'ima, tun da rayar da suna an kai, to barin su raye a ambace shi shi ma bala'i. Me yasa ya zan bala'i? Min haisu tarkihinna tahta aidihim kal ima'i. To ta ɓangaren barin su, saboda barin su ƙarƙashin hannayen Fir'auna da mutane ne, ba a kashe su ba, amma suna ƙarƙashin Fir'auna da mutane ne. To wannan shi ma wato kal bala'i, shi ma ai kamar bala'i ne, a bar su kal ima'i, kamar bayi, ba masu 'yancin kansu ba, ba su da walwala, suna ƙarƙashin ƙangin Fir'auna da mutane ne. Ashe kaga rayar wadda an kai musu aka bar su ba a kashe ba, shi ma wata jaraba da. Ashe yadda ɗanɗana musu azaban nan ta bautarwa yake musiba, da yanka 'ya'yansu maza yake musiba, shi ma barin 'ya'yan nan nasu mata a rayar da su ba a yanka ba, shi ma musiba ce, saboda bautar da su da ake yi. To, wazkuru aidan iz ta'azzana rabbukum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
To ga wata kuma malam ya ce wato wazkuru aidan, kuma ku tuna. Annabi Musa yana ƙara tunatar da mutanen shi bani Isra'ila kamar yadda aka ce tunatar da su. Sai ce to kuma ku tuna idh ta'azzana rabbukum, lokacin da Ubangijinku mahaliccinku yayi sanarwa. Ta'azzana, yayi sanarwa. Min kalami Musa, shin wannan yana cikin maganar Musa wadda yake ma mutane ne? Min kalami Musa aidan, shi ma wannan yana cikin maganar Musa da yawan mutanen shi. Yana tunatar da su kuma su tuna lokacin da Allah mahaliccin ya sanarwa. Wa ta'azzana bi ma'ana azana, ta'azzana ma'ana azana gare shi. Ka tawa'ada bi ma'ana au'ada, kamar tawa'ada bi ma'ana au'ad. Sai dai bambancin su, bambancin ta'azzana da azana, kamar tawa'ada da au'ada, bambancin su annahu ablagu, ya hi kai matuƙa. Ta'azzana ya hi azana kai matuƙa. An gane ko? Saboda mi? Lima fil tafa'uli min al mubalaghati, saboda cikin tafa'ul akwai mubalaga, akwai mubalaga cikin tafa'ul. Ai ma'ana wato a'lamu, a'lama ilaman la yabqa ma'ahu raibun, wato Allah ya yi wata irin babbar sanarwa wadda ta kai matuƙa, wadda babu wani kokanto da ke ragewa tare da wannan sanarwar da Allah ya yi. Wato sanarwa ce wadda Allah ya yi wadda kowa ke ganewa, ba ta barin wani kokanto a cikin zukatan mutane. Me a sanarwar da Allah ya yi? La in shakartum la azidannakum, in kun kai godiya ga ni'imar da na yi maku, tabbas zan ƙara maku. La in shakartum la azidannakum. Kun ga magana mai ƙarfi ce.
La in shakartum la azidannakum. Wato ya bani Isra'ila, ku bani Isra'ila, in kun kai godiya ga ma an'amtu bihi alaikum, abin da ne ni'ima ta gare ku, minal inja'i, na tserar wannan da na yi muku ga bani Isra'ila, suna kashe 'ya'yanku maza, suna barin 'ya'yanku mata, suna bautar da ku, kun ka samu tsira, kun ka samu 'yancin kanku. To wannan babban ni'ima ta. To in kun ka gode mata wa gairihi, da sauran ni'imomi da Allah ya muku bayan wannan, bil imanil khalisi, menene godiyar da ya kamata su yi? Shine yin imani, tataccen imani. Cikin ayyukan da aka yi na godiya ga Allah babu kamar imani da abubuwan da ke biyowa bayan imani, wal amal salih, da aiki na ƙwarai. Imani wato godiya ga Allah idan yayi ni'ima, ka jaddada imaninka, sannan ka ainihin yi ayyuka na ƙwarai, ba godiya da harshe ba. Don saboda ashukuru, gode ma ni'ima, ya abin nan, ba da harshe kawai ba, ya ƙunshi da harshe da gabbai duka. Sabanin alhamdu a ce godiya ce da harshe. To shi shukuru wato ba da ayyuka na alkhairi don gode ma ni'imar Allah, da waɗanda ake yi da baki da waɗanda ake da gabbai. To in kun ka gode ma Allah, la'azidannakum, tabbas wallahi zan ƙara muku, ƙara muku nake. La'udha'ifanna lakum, ina lullunka muku, zan lullunka muku ma an'amtu, abin da ne ni'ima da shi, ni'imatan ba'ada ni'imatin, wata ni'ima bayan wata, haka za a yi ta jijjira muku su. Wato bayan Allah, duk lokacin da Allah ya mutu wata ni'ima, ya gode ma Allah ta hanyar jaddada imani ne da ayyuka na ƙwarai, na zance da na aiki da gabbai, to tabbas wannan ni'ima Allah zai ƙara mai ita, lullunka mai ita zai yi, sai lullunka mai. In Allah ya baka dukiya, ka ɗiba ka yi sadaka saboda Allah, ka gina ayyukan alkhairi, sai ga dukiyar tana ta fashe kewa ko ina, ko ina ganin kakai tana fashe kewa. Ha? Ɗan caca ka cewa ta fashe ko? Ya? Ta fashe. To fashe kewa za ka ga dukiya ko ina tana yi. In dai Allah ya baka dukiya, ka sanya ta ga ayyukan alkhairi, to za ka ga rafsa rassa na dukiya suna fashe kewa zuwa gare ka. In Allah ya baka lafiya, ka yi ƙoƙarin bauta ma Allah da lafiyar nan taka, Allah zai ƙara ma lafiya. In Allah ya baka mulki, kai ƙoƙarin gode ma Allah da wannan mulkin da Allah ya baka, ka sarrafar da mulkin nan naka wajen da'a ga Allah, Allah zai ƙara kai dogadoganka ga mulkin, kuma Allah ya ƙara maka shi. Komi Allah ya baka na ni'ima, in ka gode ma Allah ta hanyar itirafi da zuciya, ka yarda cikin zuciyarka Allah ya baka. Abu na farko kenan na gode ma ni'ima, ka yarda Allah ya baka, gakka liƙa shi ga kowa. Na farko kenan. Sannan bayan ka yi haka kuma ka yi maganganu masu kyau ga harshenka, bayan ga zuciyarka babu abin da a ciki bayan yarda da cewa wannan ni'ima daga Allah ne. Ka hita batun duk wasu alaƙatu da a tsakaninka da wani abu wanda kana ganin ƙila ta wannan hanya, ka hita batun su duka. A wannan dai ni'ima ce daga Allah. Ga ka zan kama Karuna, inna ma utituhu ala ilmin indi. Ga ka ɗauki wannan duk abin da aka gare ka na asbabu ka aje shi. Sababin da Allah ya ce ka riƙa shari'a na, an ce ka nema ka nema, amma neman ka bai sa ka samu. Ga mulki, ga dukiya, ga lafiya, duk abin da ka sani neman ka bai sa ka samu. Amma ta hanyar shari'a in kan nema kuma ka bi shari'a. Baka da lafiya, neman magani gare ka shari'a ne. Kana da buƙata, neman abin da za ka yi buƙata ka, neman abincin ka shari'a ne, sababi ne na shari'a. Wajen riƙon sababba, gakka sake sababin shari'a ka kama wanda ba na shari'a ba. Don shari'a ka tai ka nema hanyar halal, ita ta shari'a. Amma in ka saki hanyar halal, ka koma halamniya, ka bar halal ka koma halamniya, halam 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 halam, ka koma dudduke dudduke, ha? Ba ta yi shari'a ba ce wannan.
Ko kuma koko ta rashin gaskiya, cin hanci da mi. Don Allah yana jaraba ka, ya haramta cin hanci, sai ga abu ga sun zo suna zuwa don a gani ko za ka runce ido ka hankure. Komi Allah ya jarabta mutum da haramta mai shi, sai Allah ya kawo shi gashi nan kawo gaban za. Don Allah ya jaraba ka ya gani za ka iya kauce mishi. To duk abin da Allah ya baka, in dai ka gode ma Allah, kai yadda ga zuciyarka Allah ya baka. Duk wani abu da ka riƙa na sababi, ba sababin ya baka ba. Sannan ga halshenka kana hurci da ni'imar Allah. Sannan a cikin ayyukanka wannan ni'imar kana sarrafa ta ga fi mardatillahi, wuraren da Allah ke yarda da ita. Lahiyar ka ce ka sarrafa ta wurin neman yarda Allah. Dukiyar ka ce ka sarrafa ta wajen neman yarda Allah. Mulkin da Allah ya baka ka sarrafa mulkin nan wajen neman yarda Allah, hana abubuwa waɗanda ba daidai ba da tabbatar da abubuwa na daidai. Ka gode ma Allah ya baka mulki kenan. Amma in ka zama kamar Fir'auna, ba ruwanka, ka karya ko ba gaba, yadda ka ga dama kimai rimis, da ba gode ma ni'imar Allah ba. Kuma yana daga cikin abin da ka sa ni'imar ta gushe, rashin bin shari'a da ita. To wannan sanarwa ce Allah ya yi, wato wa in ta'azzana rabbukum, ka ambata lokacin da ubangijinku ya yi sanarwa. Wannan ko maganar Musa ce ko kuma kaka, ya yi sanarwa la in shakartum, lalle tabbas idan kuka yi godiya, idan kuka godiya ya ku bani Isra'ila ga ni'imar da Allah ya muku, la azidannakum, tabbas zan ƙara muku, zan yi muku ƙari, ma'ana zan lullunka muku wannan ni'ima, ni'ima bayan ni'ima. Akasin wannan, wala in kafartum, in kuka kahirce, kun ka butulce ma ni'imar, wato kafartum ni'ama, kun ka butulce ma ni'imomi, bil kufri wal ma'asi, kun ka kama ayyukan kafirci da ayyukan sabon Allah. Da yawa wanda Allah zai ba mulki sai bi bokaye da malaman tsibbo, kaga ya waye ga mulkin ya ƙwace dan ya daure mulkin, to shikenan sai hidda kai ne musulunci, bai sani bai kayar da ayyukan sabon Allah a daure ma barna gindi saboda an samu mulki. Nan ne wani cewa ma wai ya daure ma wani iskanci na da aka yi a wani wuri, ya ce duk wadda ta yi cikin shege shi zai ba ta wurin da za ta zauna ta haihu ya mata suna. Wani ciyaman. Kaga wannan ta'addanci ne. Kaga mulkin da Allah ya bai sai sarrafa da shi wajen ta'addanci. To walla in kafartum, in kuka kahirce ma ni'imar da Allah ya ba ku, kuka butulce mata, kun kai kafirci, kuka aikata ayyukan sabon Allah, la u'azzibannakum, shi ya kamata ya zan amsa, shi ya kamata ya zan jawabin sharri. Amma kuma sai ya zan ba haka ba. Dalla alaihi inna azabi la shadidun, lalle azaba ta mai tsanani ne. To akwai abin da yasa Allah ya kauce ma la u'azzibannakum, ya ce inna azabi la shadidun. Walam yusnid al azaba, Allah bai jingina azaba ila zati, zuwa ga zati ne ba, ya ce la u'azzibannakum ba, kamar da ya ce la azidannakum, ya jingina ƙarin ni'ima ga kai ne. To nan wajen la u'azzibannakum sai ya ce inna azabi la shadidun, bai ce zan azabtar da ku ba. Kama asnada ziyadatan ni'ami, kamar yadda Allah ya jingina ƙarin ni'imomi ga kai ne, isharatan ila ghalabati rahmatihi, don ishara ga cewa rahama Allah ta rinjayi hushin shi. Saboda haka ga ni'ima ya ce zai ƙara, amma ga azaba sai ce kawai inna azabi la shadidun, bai ce la u'azzibannakum ba. Wa qala Musa.
وقال موسى إن تكفروا أنتم ومن في الأرض جميعا، أنتم ومن في الأرض جميعا فإن الله لغني حميد.
Wa qala Musa, annabi Musa ci gaba da cewa liqaumihi, ga mutane ne, in takfuru antum wa man fil ardi jami'a, in kuka kafirta da ku da waɗanda a cikin duniya baki ɗai, duk duniya ku kafirce.
Mina sakalaini, na masu nauyi guda biyu, mutane da aljanu. Da duk mutane, law anna insakum wa jinnakum wa kaza wa kaza wa kaza kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa zalika mimma indi illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahr, ko? Da kowa zai zama kahiri, kuma kowa ya zama kamar Fir'auna, ba shi ya kolin kahirci ba. To duk duniya mutane da aljannu kowa ya zama Fir'auna. Allah ce bai rage komi na mulki na, komi. Kuma in kun zama mai tsoron Allah, kamar kowa ya zama kamar zuciyar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kowa babu wanda ba na ƙwarai ba, kowa na ƙwarai, kowa kirki, kowa imani, kowa takawa, kamar manzo Allah. Kuma wannan annabi Allah ya ce bai ƙara ma ko mulki na da komi, bai ƙara mulki na wani abu. Saka da haka shi Annabi Musa alaihi salam ya ce mutane ne, la'in kafartum, wallahi in kuka kahirta an ni'ama, kuka kahirce ma ni'imomi, bil kufri, wato in takfuru antum wa man fil ardi, in kuka kahirta da ku da duk waɗanda a cikin ƙasa jami'an duka, mina sakalaini, mutane da aljannu, to fa inna Allaha laghaniyun, Allah mawadaci ne an khalqihi, daga halittu ne. Ba ku cuta ma Allah da wani abu, ba ku cuta ma Allah. Mulkin Allah bai ragewa. Hamidun, kuma Allah abin gode ma ne, mahmudun fi sun'i, Allah abin gode ma ne a cikin aikin shi. Humida aw lam yuhmad, shin an gode ma Allah ko ba a gode mai ba? Talikan Allah sun gode mai ko ba su gode mai ba? Hamidun ne. Allah ya gode ma kai ne ko ba a gode mai ba? Don haka godiyar ku ba ta ƙara ma Allah komi. Wa fil hadisi, ya zo a cikin hadisi, hamadallahu nafsahu qabla hamdil hamidin. Allah ya gode ma kai ne, ya yabi kai ne tun gabanin godewa masu godewa. Alam ya'tikum?
ألم يأتكم نبأ الذين من قبلكم قوم نوح وعاد وثمود والذين من بعدهم لا يعلمهم إلا الله جاءت رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب.
To, wannan kan ba ta shiga. Ba ta shiga, sai dai mu bata gobe insha Allah. Lalle.
Masha Allah, barakallah, insha Allah za mu kwana muku idan da ya Allah saka mana alkhairi ko da karatu Allah ba mu ya.